Domin aiko da tambayoyin waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta yau dai muna Lahadi ne, 4 ga watan Jumadal Ula na shekara ta 1444 bayan jira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 27 ga watan Nuwamba na shekara ta 2022. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo OON, babban malami a tsanganar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda kuma shi ke ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Haka muka lasa ya sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To yau kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin naku da kuka aiko, inda malam tambaya ta farko ta zo daga wanda yake cewa menene ingancin hukunci a sunna da wasu masallata, wanda yake cewa mafi yawanci 'yan Pakistan, a wurin zaman tahiya ba su yi nuni da yatsa sai idan za su faɗi a shahadu Allah ila illallah na cikin tahiyar?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ishara, wato nuni yayin da mutum ke karanta tahiya. Ita tahiya ba wai kalmar shahada din da take cikinta kawai ita ce tahiya ba. Tun daga attahiyatu lillah har zuwa ƙarshen abin da mutum yake yi kafin ya yi sallama, wannan sunan shi tahiyya. Ana kiranta at-tashahhud. Kalmar at-tashahhud an samu ta ne daga kalmar shahada da take cikin tahiyya din, amma ba wai tana nufin ita kalmar shahada din ce kawai tahiyar ba. Dukan ta duk abin da mutum yake a wannan zama na raka'a ta biyu ko raka'a ta huɗu, abin da yake faɗa a wannan zama sunan shi tahiyya. Mu da Hausa muke kiranta tahiyya, mun ɗauko da kalmar farko at-tahiyya, da Larabci kuma ana kiranta at-tashahhud. An ɗauko daga kalmar ashhadu an la ilaha illallah da take ciki, saboda ita ce mafi girman kalmar da ita tahiyya ta kunsa, shi yasa da Larabci ake kiranta. To aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idza jalasa lit-tashahhud ashara bi usbu'ihi yuharrikuha. Annabi in ya zauna a tahiyya yana ishara da hannunsa yana motsa shi. Kaga mu da Hausa mu ce tahiyya, amma a Larabci littashahhud. To kaga idan ka takaita tahiyya a kalmar shahada, kamar ka ce sauran duka ba tahiyya ba ne, to me sunan su? Shi suna akan ɗauki wani abu a cikin ko surar Alkur'ani in ka kula, ai wani abu aka ɗauka daga ciki aka yi mata suna da shi. Ka ɗauki suratul Baqara, kissar Baqara ta zo a ciki aka ɗauka, amma aka ce Baqara, suratul Baqara, ka karanta suratul Baqara, ba kawai kissar zaka karanta ka ce ka karanta Baqara ba, a'a, sai ka ɗauko daga farko har ƙarshe. Ali Imran, kissar Ali Imran da take ciki, haihuwar abin nan Maryam da kuma haihuwar Annabi Isa alayhi salam, ya ka ɗauko surar Ali Imran aka bata, dan babu inda aka yi bayanin wannan kissa ta Ali Imran din sai a cikin wannan sura. Haka nan Ma'ida, in ka tafi Ma'ida ita ma zaka samu, An-Nisa ita ma zaka samu sauran hukunce-hukuncen mata. Akwai kuma abubuwan da ba su shafi hukuncin mata ba, akwai abin da ya shafi yaƙi, sallar salatul khawfi, salatul qasri, duk yi magana su a cikin surar, amma kuma saboda ta fi yin magana akan hukunce-hukuncen mata aka ba ta suratul Nisa. Haka dai za ga duka surorin Alkur'ani wani abu aka ɗauka a ciki aka yi magana aka ba ta wannan sura. Haka na at-tashahhud, shi at-tashahhud ana nufin duka abin da zaka karanta tun daga faɗar at-tahiyyatu lillahi zuwa ƙarshe. To aka ce Annabi in ya zauna yana tashahhud, ba yana nufin in ya zo ashhadu an la ilaha. Saboda haka wannan gurguwar fahimta ne. Su ai ba sa ma kaɗa, ba sa kaɗa yatsunsu, saboda a mazhabar su ba a kaɗawa, wanda kuma hadisi ya tabbatar da wannan cewa yushiru biha yuharrikuha, yana kaɗa dan yatsansa. Saboda haka wannan kuskuren fahimta ce, ba haka sunna take nufi ba.
To sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin wanda suke keɓewa kansa sahun gaba a masallaci, alhali kuma wasu daga cikinsu ba sa zuwa da wuri sai liman ya fara huɗu ba?
Shi sahun gaba ba na wani ba ne banda wannan, kowa da kowa ne. Wanda ya riga zuwa shi kenan.
Shi yake da haƙƙi da sahun gaba ya zauna. Amma mutum ya mai da sahun gaba ko ya mai da wani wuri a sahun gaba cewa nashi ne shi takamaimai, saboda ko wani ya zauna a gurin, in ya zo sai ya tashi shi ya zauna shi gurinsa ne. Wanda ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa kada ɗayan ku ya tayar da ɗan uwansa shi ya zauna a gurin. Annabi ya hana wannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ma mutum ya tashi daga gurin yana zaune je ya buƙatar sai ya dawo, fa huwa ahqqu bihi, tunda shi ya riga fara zama, shi ya fi cancanta da ya ci gaba da zama a gurin. Malamai sun yi magana akan wato bukin ɗin guri a sahu a masallaci, cewa wannan baya daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun kuma yi hani akan wannan. Mutum ba zai yi bukin ɗin guri ya ce wannan gurinsa ne ba, komai daɗewa in ya zo sai an tashi an ba shi gurin, ko kuma ana ga gurin ba wanda ya sai zauna sai shi, in ya zo ya zauna a gurin. Ba laifi in ya zo a buɗa masa. Tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Sai aka ce ku dan bubbuɗa a gurin zama, to ku buɗa sai Allah ya buɗa muku. Wannan babu laifi in ya makare ya zo aka ga da dama a bubbuɗa masa, wannan babu komai, haka Allah ma ya ce a yi. Amma a tashi wani ko a kori wani ko a ce wani kakka zauna a nan saboda wani ya sa zama a gurin, wannan ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To sai wannan tambayar take cewa shin ya inganta cewar duk sanda mutum ya yi alwala yayin da ya zo kwanciya bacci, idan ya yi bacci ruhinsa na tafiya su mai sujjada a gaban Allah?
Ban san wannan ba, ban san inda aka ga wannan ba gaskiya.
To sai wannan shi kuma yake cewa shin ya halatta likitan dabbobi ya duba lafiyar alade a matsayin sa na musulmi?
To ban san wa yake duba masu cin aladen, za su kawo masa alade ya duba musu, ya san komai za su yi, ci za su yi, ba halatta. Duk wani abin da za a yi saban Allah a da shi, to kakka sa hannu a cikin taimakawa masu yin saban Allah din. Wannan ka'ida ce da duk musulmi ya santa. Allah ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ku taimakawa junanku akan abin da yake alkhairi ne, taqwa ce. Kada ku taimakawa junanku akan abin da yake saban Allah ne da ƙetare iyaka. Babu shakka Allah subhanahu wataala ya haramta cin naman alade, ya haramta cin naman alade. Wanda duk zai ci naman alade, dokar Allah yake ketawa. Wala ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzir. Allah ya hana cin naman alade. To mutumin da suke cin alade, ya kawo maka alade aladensa don ka kula masa da lafiyarsa, ya ƙoshi, ya abin nan, ya yi lafiya, ya ƙiba, ya je
Ko yana nufin ko ba shi da lafiya an kawo shi ya duba shi.
Eh to amma me wanda suke aje shi, me ana ado da alade ne? Wanda suke kama alade suna ajiyewa a gidansu, ci suke yi. Ba wanda yake aje alade, ba kamar kare ba ne da ake aje shi gadi. Shi kare idan ka maka kare ka duba shi, ka san cewa kare ana amfani da shi wajen gadi, ana amfani da shi wajen farauta, ana amfani da shi abin nan harkar tsaro, police suna amfani da kare. Wannan kaga wani abu ne da ba wai masu riƙe shi kowace ci suke ba. Amma alade, duk wanda kaga yana kiwon alade a gidansa, ko dai yana ci ko yana sayar masu ci, ko shi ya ci ko kuma a'a kiwon sa yake yi masu ci kuma yana sayar musu. To wannan ba halatta ka taimaka masa akan abin da ka san saban Allah ne.
To sai wani ke cewa malam, mahaifinsa ne ya rasu, yana so ya riƙa ziyartarsa a makabarta, shi ne ke tambayar waɗanne addu'o'i ne suka inganta mutum ya yi idan ya samu zuwa.
Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan ta ziyarci makabarta me za ta ce. Nabi ya ce da ita ta ce assalamu alaikum ahlad diyari qaumin minal mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Wannan wani abu ne da mutum ya shiga makabarta ya yi ta ga dukkan wani wanda yake cikin kwance a cikin wannan makabarta, musulmi mumini, ya amfana da wannan ziyarar tashi. Sannan kuma ba laifi ya keɓance wani wanda ya je gurinsa ziyara da masa addu'a. A nan addu'a a buɗe take, ka nema masa gafarar Allah, ka nema masa rahamar Allah, ka nema masa yalwar kabari, ka nema masa dacewa da aljanna. Dukkan wani abin da ake roƙa wa mamaci addu'a da shi na rahamar Allah da afuwarsa da gafararsa, duk kana da dama ka roƙa masa da harshen da ka fi iyawa ko ya fi maka sauƙi. Babu wani ƙayyadajjen abu da sai shi kawai aka yadda ka faɗa, baya ga abin da za ka faɗe shi. Shi kuma wannan ga dukkan wanda yake kwance a nan cikin makabarta ya shafe shi, ka yi masa sallama kuma ka roƙa masa afiya, wato zaman lafiya a cikin makwancinsa. Na'am.
To sai tambayar ta biyu ke cewa shin ya halatta mutum ya keɓe wata rana ɗaya ya ce a ita ne zai riƙa ziyartar kabarin mahaifinsa da ya rasu idan ta zagayo?
Baya halatta mutum ya mayar da wata rana a shekara ita ce ranar ziyara, kamar yadda Turawa suke yi abubuwan su, a ware wata rana ita kadai ta zama kamar idi, tana zagayowa, in ta zagayo to wannan abin ya zagayo. Mu abin da muka sani idi a musulunci guda biyu ne, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha qad abdala lakum bihima yawm al-eid wa yawm al-adha wa yawm al-nahr. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ya ga suna bukukuwa a wata rana, a wasu ranaku nasu, sai yake cewa Allah ya canza muku wannan ranar ko waɗannan ranakun da wasu ranakun guda biyu da suka fi su alkhairi. Shine ranar idin al-fitr, shine idin abin nan, idin Ramadan na azumi da kuma idi na hajji. Ce to wannan su ne abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yawma Arafa wa yawman nahar wa ayyamu tashriq iduna ahlul islam. Ranar Arfa da ranar yanka ce 10 ga wata, da ayyamu tashriq su ne ranar 11, 12, 13 ga watan Zulhijja. Nabi ce to waɗannan su ne idin mu ranar musulunci. Juma'a idi ce, kamar da zo cikin hadisin Tariq ibn Shihab, Sayyidina Umar wani bai hure yake ce masa akwai wata rana da kuke da ita a musulunci da mu Yahudawa muka samu wannan ranar da idi za mu bai da ita. Shi ne ya tambaye shi wacce rana ce, sai ce ranar da aka saukar da ayyama akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ranar da Allah ya saukar da ayar da take wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bishara cewa an cika addini, ya cika cif cif, babu wani abu a addini da za a buƙata nan gaba. Addini ya cika, ni'imar Allah ta cika ga bayansa. To shi da Sayyidina Umar ya ce na san ranar da aka saukar da wannan da kuma inda aka saukar da ita da sanda aka saukar da ita. An saukar da ita ne ranar Arfa. Ranar Arfa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana filin Arfa, kuma ranar Juma'a, ma'ana ranar idin ce da mu ba wai sai mun kirkiri wata rana daban ba mun sa ta zama ranar idin mu. Saboda Juma'a idi ce ta musulmi gaba ɗaya, shi yasa ake so a yi wanka, a sa turare, a fita sallah, a je a haɗu a guri a tattare, saboda kamar rana ce ita ma ta idi na musulmi gaba ɗaya. To amma ka ware wata rana da ta zagayowa da shekara, shine kalmar Eid abin da take nufi kenan. Al-Eid ma yazhab wa ya'ud, yazhab wa ya'ud, abin da zai tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo. To in ka ware wani abu ka sa shi ita ce ranar da in ta zagayo kana da wani ranar da zaka ziyarci babanka a makabarta, wannan baka ma yi masa adalci ba. Kamata ya ce ziyarar da kake masa a shekara ta fi rana ɗaya. Da sanda ka tuno shi kuma ka samu dama kawai ka je ka ziyarce shi, da sanda ka tuno shi ka samu dama ka je ka ziyarce shi. Ba dole sai ka ware wata rana tana zagayowa ba, ita ce ranar ziyarar makabarta a gurinka, ita ce ranar da zaka je ka yi wa mahaifinka addu'a. Wannan ba daidai ba ne.
To sai wanda yake cewa malam yana yi wa yayansa da ya rasu da sauran makusantansa da sauran musulmi ma addu'a baki ɗaya. Ya ce to malam zai iya riƙa kama suna ko kuwa idan ya yi musu jimla ta yi?
Yadda ya yi, in suna zai kama ɗaya bayan ɗaya ba laifi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan, ya riƙa kama sunayen mutane na musu addu'a mai kyau, wasu kuma ya kama sunan su yi musu mara kyau, musamman waɗanda almustada'afin, waɗanda aka hana su fitowa hijira daga Makka su taho Madina saboda rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam musu addu'a, Walid ibn al-Walid, Hisham ibn al-Walid, da aka hana su fitowa su saboda suna da rauni, da kuma waɗanda su kuma suka riƙa gallazawa musuluncin Annabi su ma yayi musu addu'a, wasu kabilu da suka gallazawa irin Asiya da Ri'al da Zakwan da suka ce asatillaha wa rasulahu wa Asiya asatillaha wa rasulahu, ya yi musu mummunar addu'a har sai da Allah ya ce ya daina musu wannan mummunar addu'a, laysa alayka hudahum wala laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba Allahu alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya dakatar da shi daga yi musu mummunar addu'an da yake yi. Ma'ana dai shine ya halatta dan zaka yi addu'a ka ware mutum da sunansa kai masa addu'a, kuma kana iya yi in ka ga dama a jumlace ya zanto ya shiga ciki, watakila ba wasu masu irin bukatarsa da sun shiga ciki, duk wanda ka yi babu laifi.
Sai wani yake cewa malam, tambayarsa ita ce mace ce ta rasu wurin haihuwa kuma ana binta azumin Ramadan, shin danginta za su rama mata?
Wanda yake yana da uzuri aka ba shi damar ya sha azumi, in ya samu dama ya rama, to sai ya zanto Allah ya karɓi ransa bai samu damar ramawa ba, kamar mara lafiya da yake cikin larura ko matafiyi da yake tafiya, ko wacce take cikin halin naƙuda misali, ko cikinta ya hana ta ta yi azumi aka ce ta sha ta rama a wani guri a wani lokaci, sai ya zanto Allah bai ba su wannan damar da su rama ba, bai ƙara ara musu wasu kwanakin ba. To wannan ba su da wani laifi a gurin Allah, kuma ba wani bashi da ake bin su, daman sun sha da umarnin Allah ne da izininsa. Saboda haka babu maganar sai an biya musu. Allah subhanahu wataala ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda duk ya zanto mara lafiya ne ko yana halin tafiya ya sha azumi ya biya a wasu kwanakin na daban. To sai ya zanto Allah shine mai ba da lokacin, shine mai ba da kwanakin, sai bai ba su ba. Kaga ba a cewa sun yi laifi da aka yi suka mutu ba su biya ba. Amma mutumin da ya yi alwashi, annazar, wanda ya yi bakance ya ɗora wa kansa shi cewa zan yi kaza, ko dai alwashi ko bakance wanda yake da sharaɗi ko ba mai sharaɗi ba, sakakki mara sharaɗi, wato mai sharaɗi mutum ya ce ya Allah in ka bani abu kaza, ko in ka yaye min abu kaza, ko in ka sa na zama abu kaza, zan yi azumin sati ɗaya ko sati biyu ko wata ɗaya. Kaga ka yi wa Allah sharaɗi, sannan kuma ka ce za ka yi, ka ɗaukawar kanka za ka yi. Ko kuma mutum ma ba da wani sharaɗi ba, Allah na yi maka alkawarin azumi na kwana 3, to wannan ka lizumta wa kanka, ya zama wajibi a kanka, ba dan Allah ya wajabta maka ba, kai ka wajabta wa kanka, sai ya zama ya wajabcin ya bi ka. To wannan shine idan mutum ya mutu bai samu ya cika wannan alkawarin da ya yi wa Allah ba, to shine magajinsa, magadansa asaba wanda suke za su ci gadansa ta hanyar asibci, to sai su yi masa, sai su biya masa. Shine ma'anar hadisin man mata wa alaihi sawmun sama anhu waliyuhu, wanda duk yake da ya mutu azumi yana kansa, shine azumi na bakance. Don wasu ruwayoyin na hadisin Abdullahi dan Abbas ne, wasu ruwayoyin sun fassara cewa ana magana akan azumi na bakance, sawmun nazar. To shine wanda ake biya wa mutum. Shi kuma kaga mutum shi dama shi ya dora wa kansa, ba Allah ne ya dora masa ba. Amma azumin farilla da Allah ya dora maka, sai ya ce amma in kana da rashin lafiya ka bar shi, in ka samu duk wasu damar sai ka biya. To wannan shine ake shi wannan idan mutum bai samu damar ba, to shi kuma wannan ba magana a biya masa. In kuma mutum ƙin yin azumin yayi, yana da damar ya ƙin azumi, kaga wannan sabon Allah yayi. Saboda haka ba maganar a yi masa daga baya. Kamar mutum ne yana da damar ya yi sallah ya kiya har ya mutu, ba maganar a zo a yi masa sallah a ce an biya masa sallolin da bai yi ba.
To sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa malam, shin cika yaye ga ɗa shekaru 2 na nufin watanni 24 kenan, ko kuma shekara 1 da wata 9 ga wanda ya kai wata 9 a ciki, kamar yadda wasu malamai suka ce wannan shine fassarar faɗin Allah subhanahu wataala wa hamlu wa fisalu 30 shahran.
In ya kai shekara 1 wata In ya kai wata 9, in ya kai wata nawa?
Da wata 9. Cewa in ya kai wata, idan har ya kai wata 9 a ciki shine zai masa shekara 1 kenan da wata 9.
A ba wanda ya faɗa haka. Akwai maganar Abdullahi dan Abbas game da faɗar Allah subhanahu wataala wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a, cewa mata iyaye yurdi'na auladahunna za su shayar da 'ya'yansu haulaini kamilaini, shekaru 2 cikakku, liman arada an yutimma ar-rida'a, ga wanda yake so ya cika shayarwa, ya cika kwanakin shayarwa. To wajen fahimtar wannan ayar Abdullahi dan Abbas akwai ruwayar da aka yi daga wajensa na cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da wasu littattafan sunna kamar As-Sunan al-Kubra na Baihaqi, yace yake cewa idan yaro wata 6 aka haife shi, ya ciki wata 6 yayi a cikin mahaifiyarsa, to sai a yi masa, sai a shayar da shi shekara 2. Kaga wata 24 in ka hada da wata 6 shine wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Da ɗaukan cikinsa da yaye shi shekara wata 30 shine ɗaukan cikinsa wata 6, Yaye shi kuma wata 24. Ya ce in ya kai wata 7 a ciki, sai ya dawo a shayar da shi wata 23, a rage wata ɗaya. In ya kai wata 8, sai a kuma rage wata ɗaya, da dawo 22. To haka duk sanda ya ƙara a cikin a zamansa a ciki, sai kuma watannin shayarwar su ragu, dan dai wannan 30 ɗin ta ci gaba da zama a 30 ɗin ta. Kaga in yayi wata 9, in yayi wata 9 a ciki, kaga za a shayar da shi wata 21, ba shekara ɗaya da wata 9 ba, wata 21. To wannan magana ce da aka ruwaita daga Abdullahi dan Abbas da sanadi ingantacce. Amma jumhur da yawa daga cikin malamai abin da suke cewa shi walwalidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini ana nufin babu watannin haihuwa a ciki, banda lissafa da watannin haihuwa ko wata nawa ya a ciki. Bayan an haife shi, iyayensu mata su shayar da su shekara 2, wata 24, ga wanda yake so cika shayarwa. Wanda kuma suke ga za su yi yayi kafin nan, babu laifi. Wannan umarni ne ba na wajabci ba, umarni ne wanda ake duba maslaha. Wani yaron ba zai yiwu a yaye shi da wuri ba, zai sai an dan ƙara wasu. Wani yaron daga ɗan watanni sai kaga cewa ya saba da cin abinci, sai an yaye shi. Wani yaron haka, kowanne da irin yanayinsa, sai a duba maslahar yaro a masa a shayar da shi, amma ba yadda shi ya rubuta ba.
To sai wani ke cewa malam ya ɗauki abokinsa ne akan mashin suna tafiya, sai hular abokin nasa ta faɗi, ya ce su juya su ɗauko. To shi kuma bai duba ba, kawai sai ya juya. To yana juya, mota kuma sai ta zo da gudu ta buge su. Ya ce abokin nasa ya rasu. Shine ke tambayar shi da ya juya ɗin bai duba ba, shine zai kafara ko kuwa motar mai motar da ya zo ya buge su?
To shi da daman da ya juya ɗin bai duba ba ya yi kuskure. Saboda shi maganar kafara tana kansa, tunda shi ne sanadiyar faruwar hatsarin. Shi mai mota idan ya zanto yana tafiya yadda ya dace, ba gudu yake da yawa ba, kuma tafiya yake a inda ya kamata ya tafiya, ba ya saki hannunsa ba, almuhim da ya zanto a cikin haɗarin ba shi da laifi, ba shi da kuskure, saka ba kafara a kansa. Kamar waɗannan su suka jeho kansu, kamar mutum yana tafiya akan titi yadda ya kamata a matsayinsa na direba ya tuka mota ya tafiya, motarsa ba wani matsala ta birki ko wani abu, ba kuma waya yake yi ko wani abu wanda za a ce ya ɗauki hankalinsa, wani ya jeho kansa ko yaro ƙarami ko mahaukaci ya kaɗe shi, to wannan ba a cewa ya yi kafara, saboda babu wani kuskure ta ɓangarensa. Shi kuma kisan sunan shi kisan kuskure, ma'ana wanda ya yi kisa bisa kuskure, za ka iya cewa akwai kuskure a cikin abin da ya yi. Ko yaya kuskuren kuma yake, komai ƙarancin nisbarsa, gwargwadon kuskuren a cikin hatsarin, to zai kafara domin yasduqu alaihi cewa ya kashe mutum bisa kuskure. Amma idan ya zanto gaba ɗaya ba shi da wani abu na kuskure, shi komai nashi ya yi shi daidai ya kamata, to dai yake da mutumin da ya zo inda ya kamata ya haƙa rijiya, ya haƙa rijiya, ya sa mata murfi, ya yi komai, wani kawai ya zo ya buɗe ya faɗa ciki, ga ba cewa mai haƙa rijiya ko wanda ya sa aka haƙa rijiya ya kafara. Ko mutum ya ajiye motarsa, wani ya zo ya daki motar ya faɗi ya mutu, ba dalilin da sa ce shi mai ajiye mota inda ya ajiye ta inda ya dace, ba wai ajiye ta kan hanya inda abin zai iya faruwa ba, shi ba a cewa ya kafara. Don haka kai da ka
In an yi magana sai mutum ya ce ya Qur'ani hakan ya halatta. Da kuma da gaske ne Dan Mas'ud ya ce ko raƙuminsa ne ya ɓata, idan ya karanta Qur'ani yana sanin inda raƙumin yake?
To shi Alƙur'ani abu ne sananne cewa littafi ne na shiriya, kitabu hidaya, littafi ne da Allah ya saukar da shi don ya shiryar da mutane, ya fitar da su daga dufai, duhun jahilci, duhun kafirci, duhun munafici, duhun saban Allah, zuwa ga hasken imani, hasken biyar Allah subhanahu wata'ala. Wannan ita ce babbar manufar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani domin ta. Allah yana cewa zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah ya sifanta shi da hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu takawa.
Haka nan Allah ke cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allah shi littafi da wani haske mabayyani ya zo muku daga Ubangijinku. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, da shi Allah yake shiryar da wanda ya bi yardarsa, subul salam, hanyoyi na aminci. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhnihi, ya fitar da su daga duffai zuwa haske da izininsa. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, ya shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici. Haka nan Allah subhanahu wataala ke cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Allah yake cewa lalle wannan alqur'ani yana shiryarwa zuwa ga hanyar da tafi miƙewa, kuma yana albishir ga mu'minai cewa suna da lada mai girma. To haka nan zaka ga ayoyi da yawa, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Ayoyi da yawa alqur'ani duk suna bayyana cewa alqur'ani kitabu hidaya, littafin shiriya ne. Ba a saukar da alqur'ani ba dan ya koyar da mutane wasu ilimummuka na zamani. Ilimummuka na zamani wannan wani fatahi ne Ubangiji subhanahu wataala yake bawa dan adam, saboda shi ya hore masa, kamar da alqur'ani ya faɗa, wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ya hore muku abin da ke sama da ƙasa duka duka daga wajensa ne. Don haka Ubangiji kuma ya umarci da bawa cewa ya yi nazari, ya yi bincike a cikin abubuwan halittun da suke sama da halittun da suke ƙasa da abubuwan da suke kewaye da shi, duk ya yi nazari a cikinsu, ya yi bincike, ya gano abin da Allah ya ƙaddara masa ya gane. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay'in. Ce me hana ba za su yi duba ba zuwa ga abubuwan da yake wato mulkin Allah a samai da ƙasa da abin da duk Allah ya halitta. Haka Allah subhanahu wataala ya ba da damar a yi bincike da nazari akan abin da duk yake halittu ne na Ubangiji, a yi bincike akan halittar sararin samaniya da tafiyar taurari da abubuwan da suka ƙunsa ne na ayoyin Allah manya-manya, a yi bincike a cikin ruwa da irin abubuwan da suke yake ciki, a yi bincike a ƙasa da duwar watsu, duk Ubangiji ya yi wannan. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-ardi kayfa sutihat. Allah yana jan hankali a wurare da dama kan cewa ayi nazari, ayi bincike. Haka Alqur'ani ya bada wannan ƙofar, ya buɗe ta duka wani nazari da zai sa ka ƙara gane ayar Allah kuma ka gano irin abubuwa da Ubangiji ya halitta na ni'imominsa a cikin halittunsa. Ayar farko da ta sauka ta yi kira zuwa ga karatu, da ta haɗa karatun da sunan Allah, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ka yi karatu da sunan Ubangijinka da ya halitta. Khalaqal insana min alaq, da ya halicci ɗan adam daga gudan jini. Iqra wa rabbukal akram, ka yi karatu Ubangijinka ne mafi karamci, alladhi allama bil qalam, wanda ya sanar da ɗan adam ta hanyar alƙalami, ta hanyar rubutu. Allama al insana ma lam ya'lam, ya sanar ɗan adam abin da bai sani ba. Don haka Alƙur'ani ya buɗe ƙofar bincike da nazari da tunani a cikin dukkan abubuwa da zai kai mutum ga sanin Allah da kuma sanin ni'imomin da suke bayan ƙasa. Amma Alƙur'ani bai zo ya yi bayanin da mai gurasa za ta kwaɓa gari ta tura ta yi gurasa ba, ko ta yi ƙosai, ko ta yi waina, ko yadda makanike zai iya haɗa bashin ko ya kunce ko Alƙur'ani duk bai zo da wannan ba. Allah subhanahu wataala ya nuna wa ɗan adam ya yi, ko Ubangiji ya bashi basira da kuma zai iya gane wani abin da kansa, kuma abin ba zai ƙare ba, zai ta zuwa ɗan adam yana binciko wasu abubuwa. Amma ƙoƙarin a ɗauki ayoyin Allah ana haɗa su da wasu abubuwan da wasu ma ba su ma gama tabbata suka zama haƙa'iq ba, suna nan a nazariyat, abinda ake cewa theory, suna nan a faifan bincike, ba a gama tantancewa aka tabbatar da abin ma haka yake ba. Mutum daga ya ji ana cewa an yi bincike an gano kaza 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 kaza, sai ce Alƙur'ani ma ya ce haka. Daga baya sai a ce ai wannan theory din ma an gano ba haka yake ba, tunda daman bai zama fact ba, bai zama wata haƙiƙa ilmiya ba. Sai kuma ya dawo ya ce zai janye ayar da ya liƙa wa Alƙur'ani. Kaga shi anan sai ya zama Alƙur'anin abin wasa. Shi yasa malamai suka ce dole a yi taka tsantsan wajen ƙoƙarin danganta wasu ayoyin Allah da wasu abubuwan da ake cewa bincike ya gano, amma fa duk a cikin hasashe ake, ba a gama tantance abin ya zama yaƙini ba. To ko da ya zama yaƙini, kada ka yi jazmi cewa tabbas ayan nan Kaza ta yi magana. A'a, kana iya cewa Ubangiji ya yi ishara, wannan ishara kai ka fahimci isharar. In ya zama ba haka ba ne, to daman baka ce ayat ta sauka don ta karantar da wannan ba. Aya ba ta sauka don wannan ba. Aya abin da ta sauka, Alqur'ani abin da ya sauka shine ya wanke zukata, ya gyara zukata, ya dawo da ɗan adam kan fitirarsa, halittarsa ta asali da ya yi masa, ya sa ɗan adam ya zanto mutum ne mai amfani, mai amfanarwa. To sannan sauran abubuwan da suke kewaye da shi, Ƙur'ani ya ce to ka je ka yi bincike, ka gano abin da yake mai amfani, ka amfana da shi, ka kaucewa abin da zai cutar da kai. Wannan wato hasken da abin da bature ke cewa guidance da Ƙur'ani yake bayarwa shine abin da Ƙur'ani ya zo da shi. Shi yasa wasu ke tsawatarwa akan wannan at-tafsirul ilmi, abin nan scientific abin nan interpretation da zaka yi wa Alƙur'ani, ce Alƙur'ani kaza, ai ga wata aya tana nuna abin, kuma da ƙarshe tafiya ta yi tafiya, wanda suka yi wancan binciken a ce sun yi kurakurai, yanzu an gano ba haka ba, kai kuma tuni ka ce Alƙur'ani ma ya zo da abin. Kaga daga nan sai ka sa mutane shakkar Alƙur'ani idan ba su san cewa wannan abin daga wajen kai ke ba daga Alƙur'ani ba.
Sai tambayarsa ta ɓangare na biyu ke cewa shin da gaske ne Dan Mas'ud ya ce ko raƙuminsa ne ya bata idan ya karanta Alkur'ani?
A wannan ban san inda ya ce haka ba gaskiya.
To sai wannan yake cewa malam, menene hukuncin yin sallah azhar ga mace kafin a sako daga masallaci ranar Juma'a?
Ya halatta. Abinda ita mace babu juma'a a kanta, ma'ana ba wajibi bace a kanta. In ta je sallar juma'a kenan fa biha wa ni'mat, ta halarci juma'a ta yi sallar juma'a. In ba ta halarci juma'a ba, saboda ba wajibi ne a kanta, sai ta yi sallar azhar. Ita kuma azhar an san lokacin shigarta, da zarar lokacin shigar sallar yayi to shikenan ba abin da zai hana ta ta yi sallar da ita ba juma'a take yi ba. Haka nan wanda bai samu zuwa juma'a ba, ko da juma'a tana wajibi a kansa, amma saboda rashin lafiya ko saboda larura ko tafiya ko wani abu bai samu juma'a ba, zai yi azahar. To shi ma ba dalilin da zai sa a ce ba zai yi azahar ba sai an sauko daga juma'a. Babu wannan dalilin. Saboda haka zai yi azahar ɗin sun daman shi ma'azur ne, yana da uzuri. Ita ma kuma an sauke mata, ba a ɗora mata wannan ba. Saboda haka za ta yi sallar juma'a ta da zarar sallar azahar ɗinta da zarar lokacin azahar ɗin ya shiga.
To ne yake cewa malam, shin sahabbai suna musaba tsakaninsu bayan kowace sallar farilla irin yadda ake a yanzu?
Abinda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam kwaɗaitar shine musulmi da musulmi in sun haɗu, to in kwana biyu ba mu haɗu ba, ko ya tafi gida ka tafi gida, ko wani abu da ya raba ku kuka haɗu kuka yi musafaha, wannan babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min muslimaini yaltaqiyani fa yusafihu ahaduhuma al-akhar illa ghufira lahumma ma taqaddama min dhanbihima ko illa ghufira lahumma. Babu wani musulmi biyu da za su haɗu su gaisa da juna, Annabi ya ce sai an su gafarta musu kurakuransu. A hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi. Akwai haka nan hadisi shi ma cikin binan Al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani, Nabi yana cewa ma min idza laqiya al-mu'minu al-mu'mina fa sallama alayhi thumma safahahu tahatta khatayahuma kama yatahatta al-waraqu kama yatahatta waraqu ash-shajar. Idan mumini ya haɗu ɗan uwansa mumini suka gaisa, ya yi masa sallama suka gaisa suka yi musafaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kurakuransu wato laifukansu za su kakkaɓewa kamar yadda bishiya wato ganyayyakin bishiya ke kakkaɓewa ya zube. To duka hada hadisai ire-iren wannan da suka zo cewa Nabi ya kwaɗaitar akan musulmi ya haɗu ɗan uwansa musulmi su gaisa, ko haɗe suka yi sai wannan yayi nan sai wannan yayi nan sai bishiya ta raba su, suna iya su gaisa su yi musafaha. Duk wannan musulunci ya kwaɗaitar da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan wannan. Amma abin da ya shafi in an yi sallah an sallame, to in an yi sallah an sallame sai kaga wani wanda ka jima baka gan shi ba ko abin nan, ka miƙa masa hannu ka gaisa, babu komai. Amma kai ya zama wani sunna ce daga cikin sunnonin sallah, wato wani abu ne wanda duk sanda aka yi sallah akwai buƙatar a yi wannan. Amma ba laifi don ka gamu da wani ko ka ga wani kusa da kai ko ka gaisa, wannan babu komai.
To sai wannan yake cewa malam, tambayarsa ita ce idan mutum ya sallar asuba ya zauna inda yake yana ambatan Allah, rana ta fito ya tashi ya raka'a biyu, zai samu falalar hajji da umra. To malam ya ce su suna yin karatu ne kuma su ma za su dace da irin wannan falalar kasancewar sun zauna, kuma wani raka'a biyun za ta iya zama sallar walaha ga mutum a wannan ranar?
Idan har sun zauna a wajensu kuma suna karatu, shi kansa karatu a zikirin Allah ne. Shi duk wani abin da zai in kaga in Qur'ani ne ma, wannan shine afdalu zikir. Ana karanta Qur'ani a gurin, ko wani yana karantar da su Alqur'ani a lokacin, kaga suna yin ma zikirin da yafi kowane zikiri lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa majtama'a qauman fi baitin min buyutillah yatadarasuna kitaballah illa haffatuhum almala'ika wa nazalat alaihim as-sakina wa zakarahum Allah fi man indahu. Babu wasu mutane da za su haɗu a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, shine masallaci, suna karanta littafin Allah suna bitarsa, face mala'iku sun kewaye su, wa haffatuhum mala'ika wa nazalat alaihim as-sakina, nutsuwa ta lulluɓe su, sannan kuma Allah ya ambace su ambato na yabo na jinjina a wajen waɗanda ke tare da su ne mala'iku. Saboda haka zama a masallaci ana karatu ana wani zikiri da babu kamar sa a cikin azkar, ana karanta Alkur'ani. In kuma karatu ne na ilimi, shi ma zikiri ne, domin wani abu ne zai tunatar da kai Allah, tunatar da kai hukunce-hukuncen Allah, shi ma zikiri ne. Saboda haka in aka ce ka zauna, ba yana nufin ka zauna ka yi shiru shine sharaɗin ba, ka zauna baka komai. Almuhim dai ka gurin na masallacin da kai sallah nan ka zauna, baka bar masallacin ba har wannan lokacin yayi ka tashi ka raka biyu, shikenan ka samu wannan falalar. Sawa'un karatun Alkur'ani kake, sawa'un zikiri kake, tasbihi kake, matuƙar dai wannan shi ya tsare ka, to shikenan kana da wannan ladan. Kuma ita wannan sallah da aka ce za a fara ta da rana ta ɗago ta fara haske, to ta wannan jajajajen ya baje, sannan mutum ya yi sallah raka'a biyu. Wannan ita shine farkon lokacin sallar walaha, shine farkon lokacin sallar walaha. Saboda haka za ta iya zama maka a matsayin walaha, in ka ga dama kuma za ka iya yin walahar daga baya.
Sai wani take cewa malam, mai gidanta ne ya kasance soja kuma albashinsa bai wuce 400,000 zuwa 600 ba, amma ta ce kwanan nan ya samu wani postin da ake samun kuɗi a wurin. To shine yake cewa hankalinta bai kwanta da yadda yake harka da kuɗi ba, kuma ta san ko ta yi magana ma ba zai yadda ya daina abin da yake yi ba. Shine take tambayar malam ya matsayin zamanta da shi.
To yana na mijinta, ba dan an yi posting ɗinsa yana samun kuɗi fiye da yadda da yake samu, wannan ba yana nuna cewa ba su da aure, aurensu ya ɓaci ba. Ko sata yake yi, aurensu yana na aurensu ba da alaƙa da satarsa. Idan har tana shakkar abin da yake, na farko dai ita zahiri zai kamata ta yi aiki da shi, yana samun kuɗi kuma an canza masa gurin aiki ne, ta yiwu akwai wasu allowances da ake ba su wanda da can ba a ba su, saboda yanzu an ba su wani aiki watakila ƙari akan wanda suke kai. In ta bayyana gare ta cewa a'a, kuɗin da yake samowa na cuwa-cuwa ne, na rashin gaskiya ne, to ta ci gaba da yi masa nasiha, tana jan hankalinsa a cikin hikima, kuma wannan ba zai bata musu aure ba, kuma zai haramta abin da take ci a ƙarƙashinsa na ci da sha da yake kansa yake saukewa a kanta ba. Wannan duk babu matsala ta ɓangarenta, aurensu babu matsala. Illa iyaka dai in har wani abu ya bayyana gare ta na shubha, to babu laifi ta yi masa nasiha a matsayinta na matarsa, watakila uwar 'ya'yansa, kuma za ta so a ce ya tsaya akan abin da yake halal. Babu laifi ta yi masa nasiha. In ta ga ya ƙiji kuma zai zama musu fitina, to sai ta ƙyale shi. In akwai wanda za ta iya gaya wa yi masa nasiha, to in ba haka ba to ta sauke dai nauyin da yake kanta.
Sai yake cewa malam, mutum ne ya san cewar sana'arsa ta algus ce, to sai ya samu wani yake ce masa ya shirya su tafi umra ba tare da ya tambaye shi ba. Shin idan ya bi shi wannan umara yana da ladan umara?
Ladan umararsa daban, algush ɗin wancan daban. Shine yanzu kamar maganar da muka gama yi da ta wannan tambayar da ta gabata. Na ce zo mu tafi umara, ya biya masa, suka je suka yi umara, umararsa daban. In ma ya gaya masa cewa kuɗin haramun ne amma zan biya maka je ka yi umara, to yadda da je ya yi umarar ba shine zai lalata umarar ba, ko cewa kuɗin haramun ne. Babu alaƙa tsakanin kuɗin da aka je umarar da shi da kuma ita umarar kanta. Illa iyaka dai kawai a ce mutumin da ya amfani da kuɗin haram ba nashi ba, to wannan amfanin da ya yi da shi yana mai matsayin laifi, kuma Allah zai caje shi akan wani laifi. Ita kuma umara da take da sharuɗanta, inda ka ɗau ihrami, ka je ka yi ɗawafi, ka je ka yi sa'ayi, ka aske kanka, shi kenan ka yi umara.
Wannan in yayi waɗannan abubuwan yayi umara, ba cewa bai yi umara ba. Wani ya tsarkake niyya, Allah zai ba shi lada, amma kuma laifinsa kuma wancan yana nan, shi kuma za a tuhume shi da wannan laifin da ya yi. Kamar mutum ne ya je hajji, kuma a wajen hajji ɗin ya saci kuɗin wani, na ba zai ce hajjinsa ta ɓace ba, hajjinsa tana nan, amma kuma laifin sata da girman yin saɓan Allah a gurin yana nan a wuyansa.
To sai mai wannan saƙon shi kuma yake cewa, malam, menene ya kamata mutum ya yi a musulunci a lokacin da ya ga abin da ake kira da turanci falling star da daddare?
Abin da ya kama na farko dai, musulunci bai ce ka faɗi wani abu yayin da ka ga faɗuwar taurari. Akwai abin nan, Allah subhanahu wataala ya ci gaya mana cewa taurari sukan fitar da tartsatsin da ake jifan shaidanu masu zuwa satoji. Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana cewa ya sanya taurari wa ja'alnaha rujuman lishayatin, mun sanya taurari su zama rujuman, masu jifa ko jifa ga shaidanu. Ba wai tauraron ba ne yake faɗuwa. Tauraro ya faɗo a duniya, ai rufe ta zai ma wani tauraron ya ninninka duniyar. Akwai shihabun saqib da Allah ya faɗa, akwai garwashin wuta ko tartsatsin wuta da suke fesawa shaidanu da suke zuwa satar ji. Akwai shaidanu da suke sato ji daga hirar mala'iku a sama, su zo su faɗa wa bokaye, su kuma bokaye su gaggauraya da ƙarerayensu su gaya wa abokan abin harƙallarsu. To waɗanda da suke zuwa jifa, a wanda suke zuwa sata, su ne ake jifa da da yake cewa an hana mu idan muka gan shi mu bi shi da kallo, an hana mu mu bi shi da kallo. Saboda haka haramun ne ka bi shi kai ta kallo har zuwa ƙarshe. In ka ga abin ka sun koyar da kai, shi ne abin da musulunci ya zo da shi, amma babu maganar wata addu'a ta musamman da ake a lokacin.
To sai wannan yake cewa macen da aka yi wa auren dole kuma tana da wanda take so, shin ya halatta ta nemi saki don ta auri wancan wanda take so din, kuma a wannan halin dole sai ta idda a gidan mijin?
Idan aka aure, ya aurar da yarsa ga wanda ba ta san shi, ma'ana yi mata auren dole. A gurin wasu malamai suna cewa yana da haƙƙin yi mata auren dole, amma dai abin da nasu suke nunawa shine ana son a sami yardarta. Uba shi ke da haƙƙin ya saɓa wa yarsa miji wanda yake nagari, kufi'i wanda ya dace da ita. To in ya kawo mata kufi'in da ya dace da ita, sai ta ce ba ta san shi, wataƙila da wanda take so, kuma wanda take so ɗin shi ma ba laifi, ba wai wani mai saɓan Allah ba ne, ba wani ɓarawo ba ne, ba wani ɗan fashi ko mugu ba ne. To sai a aura mata shi, matuƙar dai ba an kula cewa akwai abin da zai zama cutarwa gare ta ba, ita yarinya ce ba lallai ta gane ba, sai a aura mata shi. Ba da cewa ai mata aure da wancan tilas. Idan kuma uba ya yi nuna ƙarfinsa ya mata auren tilas, to tana da haƙƙin ta je ta nemi a ɓata auren ko a ɓata saki saboda ta auri wanda take so. Tana da wannan haƙƙin, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi ɗan Abbas da ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce mahaifinta ya mata aure ba da san ranta ba. Annabi ya kirawo mahaifin ya ba ta zaɓi, ko dai a sake ta ko kuma ta yarda da abin da mahaifinta ya mata. Ta ce ta yarda da abin da mahaifinta ya mata. Ta so dai, tana so dai ta nuna wa cewa iyaye ba su da haƙƙin da za su tursasa wa, shi yasa ta yi wannan, amma ta gamsu da abin da mahaifinta ya yi. To yarinya yayin da mahaifinta zai haɗa ta da wani, kuma wani nan ya zanto nagari ne, ya dace a ce irinsa ya aure ta, amma ta ji ba ta son shi, to abin da ya fi dacewa ta yi haƙuri, kada ta bijirewa umarnin mahaifinta, ko da ko ba ta son shi, ta haƙura ta bi umarnin mahaifi, sai ta ga wani alkhairi kuma ya faru a cikin rayuwarsu, wanda watakila daga baya ita za ta riƙa ba da labarin cewa san da aka yi auren nan kaga ba na so, amma yanzu duba Waye isa ya raba mu, ai sai dai mutuwa da sauransu. Fatima bintu Qais, lokacin da ta wancin ta yi mata saki uku, ta gama iddata, masu neman ta sun fito su uku, a su biyu a lokacin, da Muawiya ibn Abi Sufyan da kuma Abul Jaham. Sai ta zo take neman shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wa za ta aura cikin su biyun nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, to kin ga shi Muawiya fa su'lu la mala lahu, zama ne yake haka kawai, ba shi da kuɗi, haka in ya aure ki baya da abin da zai riƙe ki. Kila inda ta fito ta saba ma da ɗan jin daɗi, ce to wannan kuma in ya riƙe ki kin ga ba shi da komai, shi za ki koma gidan jiya. Shi kuma wancan fala ya da'u al'asa an atiqihi, a wata ruwaya fadarrabun linnisa, mutum ne mai yawan dukan mata, baya raga musu, dan abu kaɗan sai ya kai hannu ko ya ɗauki wani abu bulala da ke su. Na biyu, to kin ga wannan shi ma ba wanda zan ce ki aure shi ba ne, dan za ku yi ta rigima kuna ka karasa. Sai ya ce da ita in ki Usama. Usama shine Usama ibn Zaid ibn Kharij, abin ibn Kharija, Usama dan Zaid ibn Haritha. Usama dan Zaid dan Haritha, Zaid ibn Haritha yantaccen bawan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, bararren bawansa ne. Annabi ya yanta shi kuma ya jawo shi jiki, shine wanda ya tabanni shi a da. Ya ana ce masa ma Zaid ibn Muhammad, sai da Allah ya ce a daina ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah, sannan aka da ana kiran shi Zaid ibn Haritha. To Usama ɗansa ne, bayan shi an kashe mahaifinsa a yaƙin Mu'ta, Usama ya zama shine yake ya gaji wannan soyayyar da Annabi yake wa mahaifinsa. Ana ce masa hibbu Rasulillah, wato ɗan lelan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda soyayyar da Annabi yake nuna masa. To amma dai asalinsa in aka bi salsala, ubansa ya taɓa zama bawa, sannan shi kuma gashi ɗansa ne, sannan kuma a bisa halitta yana da ba wato ba fari ba ne kalkama sauran Larabawan, yana da duhu haka. To ita kuma Fatima bintu Qais asali ce, ya fito daga babban gida. Sai Annabi ce ta auri wannan Usama. A lokacin ta ce gaskiya ban ji ina son shi ba, ina ji ba na son shi, to amma tunda ne ya kawo shawara kuma Annabi ya ce ga wanda na aura, sai na da na aure shi. Ita take cewa sai kuma Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin auren mu. Ita da kanta take faɗar irin alkhairin da ta gani a auren Usama ibn Zaid ibn Haritha. Saboda haka ashe wani lokaci ana iya samun rashin soyayyar a farko, amma da ƙarshe kuma in soyayya ta zo sai ta zama wani babban abu, wani abin labari. Saboda idan yarinya iyayenta suka yi mata aure da wanda ba shi take so ba, matuƙar dai ba illa ce da shi ba, an ba ta aurensa amma kuma yana sata ko yana shaye-shaye, wani dai wanda ba shi da kyakkyawar ɗabi'a ko bai damu da addini ba, baya sallah a lokacinta ko wani abu irin wani, kaga wannan tana da haƙƙin ta bijire saboda zai cutar da ita, ita ma a rayuwarta da addininta. Wannan tana da haƙƙin ta bijire. Amma in ya zanto salihi ne, nagari ne, wanda watakila wannan ya sa uban ya ga dacewar ya haɗa su aure, to ta yi haƙuri, daga baya za ta ga alherin da zai mantar da ita wannan ƙin da take masa a baya. In kuma ta nace sai ta rabu da shi, to shari'a tana da damar ta bata wannan dama ya sake ta. In ta tare bayan auren, to za ta yi idda, sannan kuma ta yi sake wani auren.
To sai wanda yake cewa, malam, shin uwa tana da haƙƙin riƙe ɗanta ko da ta yi wani auren?
A ƙa'ida in uwa ta yi aure, to ɗa yana komawa ga haƙƙin shayar, kula da renansa yana komawa ga mahaifinsa ne in ta riga ta auri wani mijin. Amma wani lokaci akan bar mata ɗan ko ma a ƙwace ɗan a bata idan ya zanto ɓangaren mijin ba shi mijin ba zai riƙe shi da riƙewar da ta dace ba, ana jin tsoron yaron zai iya shiga wani yanayi, wani garari, ko kuma cikin dangin mijin ba wanda ya riƙe shi, wato cikin dangin mijin ba wanda ya riƙe shi, to sai a dawo da uwar ɗanta saboda maslaharsa. Akan duba maslahar yaro in ya zanto akwai wani abu da zai cutar da shi. Amma al'asulu, asali ka'ida, in har ta yi aure to kuma haƙƙin riƙe ɗa ya koma ga miji, matuƙar dai zai riƙe shi, zai kula da shi.
To malam, ya saka da alkhairi.
Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ga ƙarshen shirin a wannan mako, sai dai kuma za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To madadin shehi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kinan Kano, wanda ke ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, ana sai da rasasan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها.